Assalamu alaikum. Na ga mutane da dama ba su san yadda za su yi adding extension a cikin Mises Browser ba. So ko me kake so ka yi adding extension, za ka je wannan wurin, gashi nan inda na danna, wato wajen search haka, sai ka rubuta MetaMask. Kana rubuta MetaMask, MetaMask, sai ka rubuta extension. Kana fara rubuta ma za ka ga ya da kawo maka kamar yadda kuka ga nan wurin. Kawai sai ka danna kan shi kamar haka. Kana danna kan shi, za ka ɗan jira. Idan ka ɗan jira, zai buɗe maka. Da ya buɗe maka nan, za ka gan su nan, sai ka danna kuma kan wannan MetaMask extension, sai ka danna shi haka. Kana danna shi, za ka ɗan bashi lokaci, zai buɗe maka. Idan ya buɗe maka, a can sama za ka ga nan wurin kai zai nuna maka add. Ni kuma saboda na riga na yi adding shi yasa haka. Kai zai nuna maka add. Idan ya nuna maka add, kawai sai ka danna wurin, ka ɗan bashi lokaci, zai gama adding gaba ɗaya lafiya lau. So da yayi, sai ka zo ka taɓa wannan wurin, gashi nan inda na zagaye wannan wurin, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, za ka ga duk abin da ke gare ka extension. Idan ma Trust Wallet kake so ka sa extension, duk wani abin da kake so ka sa extension ɗin shi, kawai za ka sa sunan abun, sai ka sa extension. So yanzu kawai sai in danna kan nan Bybit, sorry, MetaMask ɗina haka. Ina dannawa, so zai ce maka to kai creating new wallet ko kuma kai importing wallet ɗinka. Idan kana da asalin wallet ɗinka, sai ka ɗauko press code ɗin, zai baka wuri, sai ka sanya. Idan kuma baka da shi, za ka yi creating sabon MetaMask ne, kawai sai ka creating wallet, kai saving passphrase naka, shikenan kawai. So haka ake adding extension, ba wani wahala. Allah ya sa mu dace.